الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu da ku a wannan bigire mai albarka, masallacin sunna a nan birnin Misau, cibiyar masarautar Misau, ina wa kowa da ya samu halartar wannan wuri mai albarka gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 11 ga watan Almuharram, sabuwar shekarar musulunci ta 1445 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 28 ko? Da tara? Lalle an ja ba mu ga alat ba ne. 29 ga watan a bakwai shekara ta 2023 miladiya. Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗuwa saboda munasabar aure da ɗan uwanmu kuma ɗalibinmu Alaramma Injiniya Rufa'i Gwani, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta shi da yin aure a makare. Gara a ce ka makara akan a ce baka zo ba. Alaramma Ahmad Rufa'i, muna maka addu'a irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa magabatanka cikin sahabbai idan suna angwancewa. Haka muna faɗa maka daga zukatanmu da harshenmu, barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Babu abin da zaka gaya wa ɗan uwanka wajen taya murna da yafi wannan addu'a. Ma'anarsa Allah ya maka albarka, kuma Allah ya ɗora albarka a kanka, kuma Allah ya haɗa kanku da zukatanku akan alkhairi. Babu wata addu'a da ta haɗe kuma ta game wajen nema maka alkhairi da albarka kamar wannan addu'a. Idan mutum ya samu albarka, to ya samu komi, domin duk abin da ya shiga ciki ko ya ɗora hannu a kai, Ko ya jibance shi, zai zama mai amfani ne gare shi a duniya kuma mai amfani ne a gare shi a lahira insha Allah. Sannan kuma aka yi maka addu'a akan alkhairi. Alkhairi kuwa shine mafificin abin da kowa yake nema a nan duniya kuma yake nema bayan mutuwa. Saboda haka muna masu yi maka fatan alkhairi da kuma roƙon albarka daga wurin Allah da kai da amaryarka. Da yawa daga cikin irin waɗannan tsofin alaramomin kuma tsofin 'yan bokon, yanzu in ka bibiye sai ka samu shi tsoho ne amma ita kuma yarinya ce ƙarama. Haka dama suke yi, sai bayan ya je ya kashe shekarun, daga baya sai ya zo ya murƙushe shekarun kuma akan wata ƙaramar yarinya. Amma idan mutum ya jinkirta aure kuma ya zama jinkirinsa akan wani aikin alkhairi ne irin naka, to muna fatan ya zama alkhairi ne wannan jinkirin. A cikin magabata akwai waɗanda ba su samu damar yin aure da wuri ba. A cikin magabata akwai wanda kwata-kwata ba su ma yi auren ba. Ko a cikin annabawa da sunnarsu muke bi wajen aure. Walaƙad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Amma daga cikinsu akwai istithna'in annabawa biyu da su ba su yi aure ba. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam da Annabi Yahya Ibnu Zakariya alaihi salam. Duka waɗannan sun bar duniya ne suna matasa. Shi Annabi Isa an ɗauke shi zuwa wurin Allah, shi kuma Annabi Yahya ya yi shahada. Amma in banda su dukkan annabawa sun yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da yin aure kuma ya ce a yi da wuri. To amma duk wanda ya jinkirta aure saboda wani abu na alkhairi da yake yi, to wannan lama lama alai. Akwai waɗansu daga cikin magabata waɗanda kullum muke amfana da iliminsu ko abin da suka yi wa addini, amma ba su samu damar yin aure ba kwata-kwata a rayuwarsu. Waɗansu kuma ba su samu damar yi da wuri ba, kamar Abdurrahman ibn Sakhar Abu Huraira Addausi, kamar Uthman ibn Maz'un wanda shi ya ma roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama ya je a dandake shi don kar ya aure, saboda kawai suna so su yi jihadi. Shi wancan yana so yi jihadi na ƙarfi, shi kuma wannan yana so yi jihadi na ƙwaƙwalwa, saboda iliminsa ya amfana kuma ya amfanar. To haka kuma waɗansu daga cikin manya-manyan malamai, ko a da ko a yanzu ko a zamuna na tsakiya, waɗanda ba su taɓa yin aure ba, waɗansu kuma suka jinkirta, waɗansu kuma an yi musu auren suka bar matan, ba su zauna sun shagaltu da matan ba saboda suna gani auren zai shagaltar da su. Don haka irinka irinka kuna da uzuri. Amma waɗanda suka ƙi yin aure da wuri ba don saboda wani dalili ba, ba wata hidima suke wa addini ba, ba wata sadaukarwa suka yi domin rayuwa waɗansu su amfana ba, to waɗannan suna ɓata lokacinsu ne. Kuma gwargwadon yawan lokacin da suka ɓata, gwargwadon yawan yadda za su yi asara da dana sanin lokacin. Duk wanda ya makara bai yi aure ba, kuma ba don saboda wani abu na alkhairin da ya fi auren ba ko yana daidai da auren ba, sai ranar da ya auren ne zai gane yana cizon yatsa yana ina ma ina ma da tuntunin aka fara da ni. Saboda haka matasa gare ku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi aure. Kuma lokacin da ya tara matasa ya ce da su, ya ma'asharar shabab, matasa ne ƙanana wanda galibinsu ba su ma cika shekara 20 ba. Ya ce da su, ya ma'asharar shabab, Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Kuma da yawa daga cikin waɗannan sahabbai ɗin sun amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi sallama, kuma suka yi aure, suka kuma gaggauta. Kuma da yawa daga cikinsu ba su samu aiki ba lokacin da suka yi aure. Don haka ba uzuri ba ne mutum ya ce saboda bai samu aiki ba ne yasa bai yi aure ba. Akwai mutane da yawa da arzikinsu ya makale, Allah ya alakanta arzikinsu da aure ne, yana cewa yi aure in buɗe maka, kai kuma kana ta jinkirtawa kanka samun aiki da sana'a saboda baka yi aure ba. Wannan ya tabbata saboda shine tafsirin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Abdullahi ibn Abi Quhafa, khalifan manzan Allah sallallahu alaihi sallama na farko, yake cewa ati'u Allah fima amarakum bihi min az-zawaj yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min al-ghina. Ku cika umarnin da Allah ya muku akan ku yi aure, shi kuma Allah zai cika alkawarin da ya muku na buɗe muku hanyoyin arziki. Akwai mutane da yawa da zaka ga suna jiran wani abu, abun ya ƙi ya buɗe, suna yin aure ko an sa date sai kaga Allah ya buɗe. Allah ya alakanta arzikin mutane da yawa da yin aure. Wannan labari ba tatsuniya ba ne, fassara ce ta Alƙur'ani mai girma. Kuma in ka gaskata Allah, ka gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa za ka ga rufin asiri idan ka yi aure. Wannan baya nufi ka takura kanka ka yi aure a cikin tsanani idan baka da shi kwata-kwata. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa ka a cikin wanda ya ce su yi aure ba, don ya ce man istata'a minkumul ba'a, kai kuma baka da ba'a. Sannan idan baka da halin auren ne kwata-kwata, ba wai kana da dama-dama ba, to ayarka ba ita ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i ba, ayarka ita ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Don haka bisa wannan shimfiɗa muna ƙara yi maka addu'a, Allah ya sa wannan makara taka ta zo maka da alheri. Akwai waɗanda suka zo daga baya amma kuma sun zama al'akhirun al'awwalun, sun zo daga baya amma sai suka zo da ƙarfinsu kuma suka shigo da alkhairi. Allah ya sa ka shiga cikin duniyar aure da kafar dama, kuma Allah Ubangiji ya sa aure ya zama maka alkhairi duniya da lahira. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na amsa gayyatar ka shine ina son ganin ɗaliban ilimi masu basira, masu hoɓɓasa akan addini, kuma masu son haɗa gwagwarmayar addini da rayuwa tare. Kuma na fi fifita ƙaunar da nake yi ga ɗaliban ilimin addini waɗanda kuma ba su bar duniyarsu ba ta bar su a baya. Ina son matasa irinka su yi koyi da kai, shi yasa duk lokacin da wata hidima ta irinka ta tashi nakan ajiye abin da nake yi domin in nuna muku ina tare da ku, kuma nima ina fatar Allah ya sa ya zama mun amfana da irin wannan tafarki na neman ilimin addini tare da kuma neman ilimin rayuwa. Ina fatar in ga dukkan matasa daga cikin Ahlus sunna, cikin ɗalibanmu da 'ya'yanmu, su zama ba su yi wasa ko sakaci da ilimin addini ba, kuma a lokaci guda ba su yi sakaci da ilimin zamani ba. Yana matuƙar ƙayatar da ni in ga mutum karatunsa na addini bai sa ya yi asarar ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi ba. Domin duk wanda yake da karatun addini zai fahimci cewa ƙwaƙwalwarsa tana da yalwa da faɗin da za ta iya kwashe duk ilimin duniya cikin sauƙi. Domin ilimin addini albarka ne, yana haskaka ƙwaƙwalwa ta iya kowane irin ilimi. Kuma idan har aka samu wani wanda baya da ilimin addini ko haddar Alƙur'ani ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya iya wani abu a karatun boko, to min babu aula ɗan islamiya kuma ya iya wannan.
Duk wani ɗan islamiyya, musamman kuma wanda ya yi karatun Alƙur'ani, ya jarraba wannan kuma zai gaskata ni cewa karatun zamani idan ya zo bayan karatun addini, kana ɗaukansa abu ne mai sauƙi. Duk wani ɗan boko kuma kana ganinsa ɗan rakiya ne a wurinka. Amma duk wanda ya yi karatun addini kuma bai yi amfani da ƙwaƙwalwarsa bayan ta buɗu ta haskaka ya nemi ilimin zamani ba, to ya yi asarar daman da Allah ya bashi ne. To amma wannan asarar tana ƙasa da asarar mutumin da shi kuma ya karatun boko ko na zamani zalla amma ya manta da karatun addini. Wannan ya fi kowa asara. Wannan kwakwalwar ba ta yi amfanin komi ba idan ta haddace ABCD, ta iya haɗa su su ba da kalma, amma ba zai iya haɗa alif lallan haƙuri ya bashi Allahu ba. Kuma ko an rubuta ƙul huwallahu ahad, shi ba zai iya karantawa ba. An saukar da Alƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 23 yana karantarwa, shi kuma yanzu shekarunsa sama da 23, amma bai iya karanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi iya shekarunsa na annabta yana karantawa ba. Ya zama ɗan rakiyan banza, ya zo duniya a banza, ya koma a banza. Duk wanda bai iya karatun addini, musamman karatu na wajibi ba, duk karatunka na boko da iliminka a boko da wayewarka, idan baka da wayewa ta addini, kai ba ƙauye ne. Don haka nake ƙarfafa maka gwiwa da Allah ya sa kake da tarbiyya ta son karatun addini kuma ka je kai karatun zamani. Ku tashi ya ku matasa, ku yi amfani da basirar da Allah ya baku da lokacin da kuke da shi da kuma dukkan abin da Allah ya baku na baiwa da fasaha a wannan zamani, ku haɗa karatun addini da karatun zamani, kuma ku yi fice. Kar ku yarda a sanadiyar ku a yi ele wa ɗan karatun addini ko ɗan islamiyya, ballantana kuma mahaddacin Alƙur'ani, a ce ya faɗi a karatun boko. Ku sani da cewa ya salalla, ku sani da cewa karatun addini yana zama haske ne da zai haskaka maka kowane irin karatu. Shi yasa kamar yadda nake faɗa, shi wannan Malam Rufa'i Gwani ya zama wanda yake jagorantar wani tim na yanzu da na ɗora musu amanar yin aiki akan samar da wata cibiya ta karantarwa ta hanyar fasahar zamani, ta yadda bayan yanzu damar da Allah ya bamu muna yin karatu, amma galibi ta hanyar social media yake watsuwa. To muna fata da irin waɗannan ɗalibai namu masu fasaha, har Allah zai sa mutanen da suke nesa a duniya, ba sai mun je da kanmu ba, ba sai sun zo gare mu ba, za su iya yin karatun addini online, wanda muke fata bisa ga wannan proposal da muka fara, da yardar Allah har sai mun kai ga yin online university. To akwai team ɗin da muka kafa wanda shi wannan Rufa'i Gwani yana cikin waɗanda suka fara ba da shawara akan wannan, wanda kuma nan ba da daɗewa ba, idan Allah ya ba mu damar, za ku ji ta fara aiki. Dukkan waɗanda na ja su a kusa cikin ɗaliban ilimi waɗanda nake son aiki da su, irin masu focus ne irin wannan, wanda suke so fasahar da Allah ya ba su su yi amfani da ita wajen da'awa da kuma ci gaban addini. Tare da shi akwai shugaban alaramomina da suke jamun baki, Malam Aliyu Abdulrahman, wanda kowa ya san shi, shine farkon wanda kuma wanda na fi daɗewa wajen karatun tafsirin Alkur'ani da shi. Ya yi karatu a nan Najeriya, ya yi karatu a Malaysia, kuma expert ne a information technology. Ɗaya daga cikinsu shine wanda yake jagorantar media team ɗin da suke ɗaukan karatu da recording da kuma watsa shi a duniya, da kuma yin alaƙa tsakanin kafofi waɗanda suke watsa karatunmu Shine Amir Isa Muhammad Abdullahi, wanda shi kuma mechanical engineer ne, gashi nan a gabana. Sannan ɗaya daga cikinsu wanda yake jagorantar gudanarwa a cibiyar inda muke karantarwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, hafizin Alkur'ani Suleiman Muhammad, wanda shi kuma biological scientist ne, gashi nan a gabana. Ɗaya daga cikinsu, cikin waɗanda tun farko-farko ya shugabanci ɗaliban da suka yi hadda Alkur'ani a wurina, likita ne, wato Dr. Adam Ibrahim, da sauran irin waɗannan duka. Ina neman su kasance waɗanda suka yi karatun addini kuma suka haɗa da karatu na zamani. Lukman Abubakar, wanda yanzu haka ya ƙware da har Allah ya sa shi ma yana gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da ƙwarewa akan ilimin fiƙihu, shi kuma quantity surveyor ne wanda yanzu yana PhD ne ma. So dukansu dai za ka samu suna karatun boko, sannan kuma sun yi nisa akan karatun addini. To ina fata wannan duka ya zama matashiya ce da za ta ƙarfafa muku gwiwa, musamman sauran matasa, ku yi koyi da irin wannan ƙoƙari irin na shi Rufa'i Gwani, saboda ina ganin abun mamaki ƙwarai da gaske, musamman wanda duk yake karantarwa a jami'a ko a wata makaranta da take wato higher institution, zai ga bambanci mai nisa a irin karatun da yake da wahala a wurin waɗansu idan ka samu mahaddacin Alƙur'ani. Wannan alaramman da yake bayana kuma alƙali, wato alƙali Malam Aliyu, gashi nan a baya, yana ɗaya daga cikin matasa da suka fita a Jami'ar Bayero da flying colors a law, ya je ya zama ƙwararren lauya kuma ya zama alƙali, ya dawo Jami'ar Bayero ya gama masters, kuma yanzu haka ya sake dawowa, ya sake enrolling, an bashi admission zai yi PhD duka a law. Amma inda zai zo ya zauna a nan, babu wani abun da nake faɗa wanda zai faɗi ƙasa da haka akan abin da ya shafi addini, kuma kowa ya san shi alaramma ne na Alƙur'ani. Amma inda je zauna a cikin aji kuma lokacin da ake magana akan abin da ya shafi ilimi da dokokin ƙasa, sai ka ɗauka wannan a cikin harkar almajiranci bai da rabo a ciki. To wannan shine abin da duka muke buƙata a wannan zamanin. Zamani ne da yake buƙatar ka yi gogayya da zamanin gwargwadon abin da zamanin ya zo da shi, ka amfanar da addini da shi. Ka lura, kowane annabi da Allah ya aiko, ya aiko shi ne da mu'jizar da ta dace da zamaninsa. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama annabi ne na zamanin intellectuality, annabi ne na zamanin da ƙwaƙwalwa take aiki. Shi yasa Allah ya ba da Alqur'ani gagara koyo. Yalla madaukin sarki yasa Alqur'ani ya zama iliminsa ne kai tsaye. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi. Haka duk wanda ya ɗauki ilimin Alqur'ani ya ɗauki wani ɓangare ne na ilimin Ubangiji. Shi yasa kwakwalwar za ta buɗu, komi ya masa sauƙi. Shi yasa Annabi mu sallallahu alaihi wasallama wahayin farko a gare shi shine iqra, kayi karatu, kuma ya ce bismi rabbika, da sunan Ubangijinka. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi fi'ili amma bai faɗi maf'uli ba, so da maf'ulinsa ya haɗa kowane abu ne. Ka karanta komi amma ka karanta da sunan Allah. Matukar wannan abin zai yi amfani, ko da sharri ne ka karanta. Kamar yadda Huzaifa ibn al-Yamani, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce mutane suna koyon alheri a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni kuma in na zo sai in koyi sharri a wurinsa. Ni tambayar sharri nake a wurinsa saboda kar in fada a cikin sharrin. Kar ka yi mamakin Huzaifa ibn al-Yamani da ke koyon sharrin.
Ka yi mamakin wanda ke karantar da shi sharrin. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inda bai san menene sharri ba, ba zai iya karantarwa ba. Ashe da Allah ya ce da shi iqra, sai ya koyi alheri kuma ya koyi sharri, saboda ya raba mu da sharrin kuma ya dora mu akan alkhairi. Shi yasa ma min khairin illa dallana alai wa ma min sharrin illa hadharana minhu. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi bi afdala ma salla wa sallama ala nabiyyin min al-anbiya. Allah ya ƙara salati da salama ga Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan nasiha tamu nasiha ce da na fara gabatar da ita a matsayin matashiya gare ku matasa, ku tashi ku yi karatun addini, kuma ku tashi ku yi karatun zamani, kuma a cikin kowanne kake a san kana ciki. Kar ka zama ɗan baya-baya a makarantar boko, kar ka zama ɗan baya-baya a makarantar islamiyya. Ina matuƙar jin takaici wallahi a cikin ɗaliban da nake karantarwa in ga hafizin Alƙur'ani ya faɗi a jarabawa, saboda ina gani kamar asarar lokaci yayi. In har akwai wani ko mutum ɗaya ne da ya ci fefa, ya kamata a ce mahaddacin Alƙur'ani shine na farko, shi kaɗai ne idan mutum ɗaya ne zai yi fasin. Duk wanda ka gan shi ya bar karatu ya masa wahala alhali yana da Alƙur'ani a kansa, to kuskure ɗayan biyu aka yi: ko dai ya shiga fannin da bai dace da shi ba, don kowane mutum akwai inda Allah ya zaɓa masa wanda ya dace da shi, ko kuma ya je inda ya dace da shi amma bai yi abin da ya dace ba. Waɗannan su ne kaɗai abin da za su iya kawo mutum cikas. Amma idan tun daga lokacin da kake zaɓar kariya akan me za ka karanta, ka zaɓi karatun da ya dace da kai. Kowane mutum Allah ya rarraba mana aiki, ba yanda za a ce dukkanmu za mu karanta science, ba yanda za a yi dukkanmu a ce za mu karanta arts, ba yanda za a yi dukkanmu a ce za mu zama jami'an tsaro, ba yadda za a yi dukkanmu a ce za mu zama 'yan leƙen asiri. Kowa da baiwar da Allah ya masa. Ba yadda za a yi dukkanmu a ce za mu yi aikin ƙarfi. To kowa ya je inda ya dace da shi. Ko annabawan Allah, kowa Allah ya sa ya dace da wata sana'a wadda shi ya riƙe, ɗayan kuma ba irin ta yayi ba. Saboda haka ku sani da cewa ku yi amfani da damar ku wajen zaɓen mai dace ka karanta, wanda ka ji ƙwaƙwalwarka kana sha'awa, kuma in ka je ka yi kamar kana yi. Bai kamata a ce wanda ake tsammani a wurinsa kuma a rasa a wurinsa ba. Allah Ubangiji ya albarkace mu gaba ɗaya.